ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا فما رعوها حق رعايتها أجرهم وكثير.
ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Karatun da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Jasiya. Yau za mu tashi farkon Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf, kamar yadda sunanta yake, sura ce Makkiya, bi ma'ana ta sauka kafin hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sannan sura tana bayani akan mazauni na Adawa, mutanen da Allah ta'ala ya aikawa ko ya aika Annabi Hudu zuwa gare su, waɗanda suke zaune a yankin Yaman. Za a yi bayani akan kissar su bi iznillahi jalla wa ala cikin wannan sura mai albarka. Jigon abin da take karantarwa shine kaɗaita Allah da bauta, kuma cewa lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma Alƙur'ani nan maganar Allah ce ba girgire ba ne. Sannan tana bayani akan akhlaq ko ɗabi'u da kuma halaye na gari, kamar yadda suwar makiya suka kasance suna bayani. Muna fata Allah ya zama mana jagora, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana kuskure ba mu ikon gyarawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا إن كنتم صادقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce Hamim. Wannan huruful muqatta'a kama alif lam mim, alif lam ra, da al-aziz mabuwayi, wanda ya gagari kowa, ba wanda ya gagari Allah. Al-hakim ko mai hikima. Cewa akwai al-izza da kuma al-hikma, buwaya da kuma hikima. Allah ya akwai hikima, ka santa ko baka santa ba. Haka Alqur'ani yake cike da hikima. Babu wani abu, wani hukunci ko ta doka da take cikin Alqur'ani wanda ɗan adam zai ce lokaci yayi da ya kamata a canza ta ko a gyara ta, babu ita. Domin Allah ya nuna ma cewa tanzilun min rabbil alamin, sabkakke ne daga wurin Allah ubangijin. Ba jahilan ƙasa ake kawowa ba, ana neman waɗanda ake gani masana ya kamata da kuma ƙwararru a ilimi da masana zamantakewar mutane idan za a yi doka. Haka ne ko ba haka ba ne? Shekara 100 ba sai an ce nan ya kamata a rage ko a ƙara ko a canza ko a janye. Domin mi? Aikin mutum ne, amma aikin Allah Salihun li kulli zamanin wa makan. Ya dace da kowane lokaci, ya dace da kowane zamani. Ba a taba zuwa aka ce sallan nan ba daga yau, tun da gari abubuwan da ake ciki, kamata a ce asuba ita ce za ta koma raka'a huɗu, wannan su masu koma wannan, babu wannan, babu shi. Kuma tsarin da Allah ya ce ya halicci mutane bai canza ba, haka ake tafiya. Tsarin da Allah ya ba da labari a cikin shi ba wani wanda ya isa ga kuskuren shi, domin magana ce maganar Allah. Ɗaya daga cikin marubuta a 'yan shekarun da suka wuce baya, bai wuce shekara 30 ba, ya musulunta. Aka ce me yasa ka musulunta? Ya ce abin da yasa na musulunta, na yarda alƙur'anin nan magana Allah ne, kuma Annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi da wannan alƙur'ani. Aka ce me yasa? Ya ce na karanci tarihin musulunci da shi annabi musulunci nan sama da shekara 40. Ya ce amma abin da ya sa na musulunta ita ce suratul Masad, tabbat yada. Ya ce ita ce ta sa na musulunta. Me a tabbat yada da ya sa ka musulunta? Duk sauran ayoyin nan, surorin nan 414, amma wannan sura kadai ta sa ka musulunta? Ya ce ƙwarai. Ya ce da Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, sai ce mi ma agna anhu maluhu wa ma kasab, aha, sai sula nara zata lahab, cewa zai shiga wata wuta ma'abociya harshe da za ta rinka haɓaka ta ƙona shi, ko da da wasa kaɗai. Abu Lahab ya zo ya buɗu baki ya ce ya musulunta, ƙur'ani ga baki da ya faɗi. Tunda wanda ya musulunta ina ne mu kuma shi? Aljanna. To shi bai musulunta ba, amma daga sabukar tabbatiya da suratul Masad sai da aka shekara 10 kafin Abu Lahab ya mutu. Ko rana ɗaya ya buɗi baki ya ce wa ya hana shi ya musulunta, kuma wa yake gaya wa annabi ba sai musulunta ba, shine Allah, da haka Allah ya aiko shi. To shi wannan alqur'ani yana cike da hikima, kuma domin alhakim ya saukar da shi, yana cike da buwaya. Allah ta'ala ba wai wasu ƙwararru sanannu ba, a'a, Allah ta yi mutum da aljani gaba ki ɗaya. Kul, Allah ya ce kul, sai ce mi law yasha'u tamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran, sai ce la ya'tuna bi mislihi, ba la ya'tuna bi afdala minhu, la ya'tuna bi mislihi, ba ɗaiɗaikun su ba, sai ce walau kana ba'duhum bi ba'din zahira. Da mutum da aljanu za su haɗu su kawo irin alkur'ani, Allah ya ce ba za su iya. Wanda yake nuna ma magana Allah. Allah jikan Imam al-Qahtani ya ce wa kalamu rabbi la yaji'u bi mislihi ahadun walau jumi'at lahu thaqalani. Magana Ubangiji na ba wani wanda ya so ya zo da irin ta, walau jumi'at lahu thaqalani, da za a zo da mutum da aljani su haɗu, wallahi ba sai su kawo ba, saboda mai magana Allah ce, kuma ba wanda ya sai ya ƙara sai an gane, ba wanda ya sai ya rage sai an gane. Domin mi? Allah ne ya alƙawarin saukar da shi, kuma ya alƙawarin da shi, ba wanda isa ya ƙare ko ya rage a cikin shi. To shine Allah ce tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim. Ma khalaqna as-samawati wal arda, Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su na halittu, illa bil haqqi, sai dan tabbatar da gaskiya. Mutum ya kalli sama, ga ta nan tana tsaye ba ginshiki. Allah ya ce Allahu allazi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha. Allah shine ya daga sama bace ta shiga ruwa. Allah ne. Allah ce inna Allah yumsiku as-samawati wal ard, sai an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah shi ya kasa shi, kuma da za ta yi ƙoƙarin ta yi, Allah ta'ala ya ce ya bari daga yau. Allah ya ce ba wanda isa ya riƙe ta sai shi kadai. To shine Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke cikin su ba sai dan tabbatar da gaskiya. Ka kalle su, su tabbatar ma da cewa wai wannan saman waye ta. Mai hankali dai ya san in ya ga abu a aje, kamata ya duba, ya san ba da mana ya hoto ba, akwai wanda ya aje shi. Shi yasa ko tsuntuwa mutum yayi, in kuɗin mai yawa ne, kafin ya ɗauka sai ya duba dama da hagu, wani ne ya aje. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin ya tabbata akwai wanda ya kawo shi. To idan ka kalli sama, ka kalli ƙasa, wannan ya isa nuna ma akwai mahalicci. Daga cikin wama bainahuma, ɗan adam yana rayuwa, dabbobi suna rayuwa. Allah ta'ala ya ce su waɗanda ba su yarda akwai Allah ba, tambaye su banza ce ta yi su ko su suka yi kansu? Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Haka nan kawai ta samar da su ko su suka yi kansu? In dai da hankali ba mai cewa shi ya kanshi.
In dai da hankali ba mai cewa shi ya kai shi. In ka ce iyayenka, to su ma waye su? Ƙara gaba, su ma waye su? Dole dai ka ce ɗan adam, dole ka zo kuma wurin mahaliccin Adam, shine Allahu rabbul alamin. To shine Allah ta'ala ya ce ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi, sai dan tabbatar da gaskiya. Kuma Allah ya ce mun bar sama da ƙasa ne da abin da ke ciki. Allah ya ce wa ajalin musamma, ai ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne, shine kiyama. Da lokaci bai ba, Allah ya ce duba ka gani, ko karkata ba ka gani. Sun marji'il basara karratain, sai ce mi yan khasi'an, da ƙarshe mi aikin waye? Suna Allah allazi atqana kulli shay, aikin Allah wanda ya kware a wurin yin komai. Kwarewar shi ce ta sa ta masa tsaya, kuma kwarewar shi ce lokacin karewar sa yayi. To shine Allah ta'ala ya ce wa ajalin musamma khalaqu min al-ardi, ku nuna mun me suka halitta bisa doron ƙasa. Akwai wanda zai ce gumkin shi shi ya halicci ruwa, akwai wanda zai ce gumkin shi ya halicci itace, akwai wanda zai ce gumkin shi ya halicci Alqur'ani da ya zo da ya ce kar abota wa kowa sai Allah. Ko in akwai wani littafi ko Attaura ko Injila ko wani littafi daban da yake nuna abota musu, au atharatin min ilm, ka roƙe shi ya biya ma buƙata kuma ya baka lada. Ka ce tsare ni, ya tsare ka kuma ya baka lada. Ka roƙe shi kuma ya soka, ba mai yin wannan sai Allah. To shine Allah ya ce wa man adallu, wa ya fi bata? Ba wanda ya fi bata a duniya sama da wanda zai kira wani wanda ba Allah ba. Ko faɗuwa za ka yi, in tuntube kai, kira Allah, ka kira Allah kawai. Duk wanda za ka kira, akwai bayi da dama masu daraja, amma haƙƙi na a kira su ko a nemi agajin su, wannan haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin su ba. Ina ba zan fahimta. Wani kuma idan matsala ta zo, in Allah ya ɗauke shi daga cikin wannan damuwar, a madadin ya danganta ta ga Allah sai ya danganta ta ga wani abu, wanda wannan ko shi ma shirka ne. Misali, mutum ne ana cikin tafiya sai taya ta fashi, ana Allah Allah, wasu su kira kaza, wasu su kira kaza, Allah ya taimake su suka samu suka je suka tsaya, mota ba ta faɗi. Kamata sai su alhamdulillah, sai su yi wa Allah godiya. Dan in Allah ta'ala ya kaddara abu ya faru, sai zamanto tayan nan ta fashe ne direban yana barci. Da akwai irin haka sai ta faru, sai ka ji mutum yana ce ma ai ni ko hankali na bai tashi ba dan na san wannan tsohon direba. To ka je ka bincika, zaka ga tsohon direba ya fi kowa yin haɗari. Ka je ka same su, za su gaya maka. Kahin ya ƙare tuƙi, an buga mishi ya buga ko ya faɗi ko wane ne, so nawa za a yi. Mai karewa shine Allah. Ko katari aka yi, a iya naka tsammani ne katari, amma a wurin Allah ba katari ba ne, kaddara ce. Kaji mutum yana cewa karen makwabcin nan namu na ya dame ni, amma ina fitowa sai na ji ashe yana kuka ne lokacin da ya ga wani ɓarawo. To inda Allah bai ga dama ba sai ɓarawon ya zo ya wuce, kai ma ƴan fale sace karen. Mai ba da kariya shi ne Allah. Kar ka roƙi kowa sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani matashin yaro, malamai suka ce a lokacin bai kai shekara 10 ba, shine Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi, riƙe su, za su amfane ka duniya da kiyama. Na farko ce ihfazillah ya faska, kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. In Allah ya ce ayi, i shine zaman ka lafiya duniya da kiyama. In Allah ya ce bari, bari, shine zaman ka lafiya duniya da kiyama. Shine kiyaye Allah. Menene kiyaye Allah? Ai ba ana nufin kai gadin Allah ba, a'a, kiyaye dokokin Allah. Ai fazillah ya hafazka. To shi ko Allah in ya tashi kiyaye ka, zai kiyaye gangan jikinka, zai kiyaye ma hankalinka, zai kiyaye ma ƴaƴanka, zai kiyaye ma dukiyarka, zai kiyaye ma abin da yafi komi tsada, shine zai kiyaye ma addinin ka, zaka mutu akan musulunci ba wani addini. Shine ifazillah ya faska, ifazillah tajidu tijahak. Da ƙarshe ce iza sa'alta fas'alillah. In ka tashi roƙo, roƙi Allah. Musamman me ake nufi da nan? Duk abin da zaka roƙa wanda ba mai ba da shi sai Allah, in ka roƙi wani kai shirka. Akwai abin da zaka iya neman taimako a wurin mutane ko aikatari, wani ladan ya tashi ce jama'a ko wani bawan Allah yana buƙatar taimako. Taimakon da ake magana a nan, taimakon da zaka iya. Ordonance ɗin shi jika 10 ce, kana da jika 10 zaka iya, kana da biyu zaka iya ba da, wance ba da an samu kaza, amma kuna iya saya mishi magani, kuna iya saya mishi lafiya. Da haka yanzu ana iya taimaka mai da kuɗin magani. Babu ɓatacce a duniya sama da wanda zai kira wani wanda ba Allah ba, zai roki wani wanda ba Allah ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun, wanda mafi yawancin wanda suke ma roƙa ba su ma san suna yi ba.
Za ka yi bulaguro, za ka ce kana da buƙatar guzuri, amma iya abin da za ka yi shine cewa ka roƙi Allah ya kai ka lafiya ya ba da sa'a a tafiya. Haka ne? Da su a wancan lokacin da yake ba musulmi ba ne, duk wanda zai tashi kenan yanda za ka tanadi kayan bulaguro haka za ka tanadi gunki ka kai bulaguro da shi, saboda ɓacin rana. Wannan bawan Allah da ya tashi sai gumkin shi, amma sai shi da dabino. Abu ne ma kamar irin abun maraki, mun san irin na kasari wannan ko? To shine yasa kawai sai ya jera shi da dabino, ya sanya mishi hannayen da dabino, kan ma na dabino, sauran jikin da dabino, ya sanya shi a cikin wannan. In za a tafi ya aje shi, addu'a ya nemi sa'a. Tafiya ta tafiya ba a samu sa'a. Da ƙarshe ma matsala ta biyo ba shine sai bacci, saboda barci yayi da ya tashi sai kasa gane ina ne, nan ne ko nan ne. Damuwa ta kai damuwa, sai huɗu wannan gumki ya roƙe shi ya nuna mai hanya, shi da bai ji komi ba. Yayi tafiya, yayi tafiya, sai yunwa ta dame shi, kuma ba abinci. Yarsa ya zai haƙuri zai daga ce sai huɗu wannan gumkin nashi, ya ba gumki haƙuri, sai cire mai hannuwa, sai cire, ya bar shi da kai da sauran jiki da ƙahuwa. A taƙaice wannan sahabi yana ba da labari, shi dai bai isa inda za shi ba sai da zama baya da abin bauta ya cinye shi. Kaga wanda yake nuna ma cewa wanda ya kai shi shine wa? Shine Allah. Wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce to masu roƙon wasu ko kiran wasu waɗanda ba Allah ba, kiyama za a je ko min ta daɗe. Haka ne? Allah ya ce wa iza hushiran nasu, idan aka tayar da mutane daga cikin kabari, kanu lahum a'da. Allah ya ce za su zamanto maƙiya gare su. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, sannan za su zamanto sun bujirewa bautar da suka yi, za su ce ba da muku kai ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda aka bautawa za su yi baram-baram da waɗanda suka bauta musu. Allah ya ce istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, saboda me? Wa ra'aw al'azaba, azaba suka gani. Me biyo baya? Wa taqatta'at bihim al-asbab. Alaka da ke tsakanin su ta abun bauta ko ta abun mabiyi da wanda ake bi ta kare. Shi yasa a gobe kiyama, domin Allah ta'ala ya yanke hujja ga kowa, wanda ya bauta gumki za a ce mishi ga gumki ƙarami shi ya kauta. Annabi Isa alayhi salam bai ce kowa ya bauta mishi, amma domin Allah ta'ala kamar yadda ya zo a cikin hadisi baya shigar da kowa wuta sai ya tsaida mai hujja. Allah ta'ala zai tambaya annabi Isa alayhi salam, a anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka abun bauta guda biyu a ƙyale Allah? Hala zai ce subhanaka, sarki ya tabbata gare kai Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, bai dace da yin in faɗi abin da ba haƙi na ba ne. Da ƙarshe mai ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in na faɗa ka sani. Amma Allah ya san bai faɗa ba, amma domin Allah ta'ala ba wanda ya kai shi yake hujja. Shi yasa ma a kiyama akwai ɗan adam zai zo ya gardama, wannan littafin na waye? Zai tuna fa aikin waye wannan rana kaza, aikin waye? Zai ce ya Allah, mala'ikun nan da suka yi rubutu ni bai yarda da su. Wallahi haka ɗan adam zai faɗa. Manya ne fa, Allah da ya haɗa ka da su ya ce manya ne. Wa inna alaikum lahafizin, sai ce mi? Kiraman katibin. Kuma ba lalibai suke ba. Allah ya ce ya alamuna ma tafa'aluna, sun san abin da kuke yi. Akwai abin da zaka je ya ce dubara na mai bai gane ba, kai shi ne bai gane ba, amma mala'iku sun gane. Ya alamuna ma tafa'aluna. Amma wallahi za a zo dan adam in ya ga wuta zai tuna yawma izin ya tazakkaru al-insanu ma sa'a. Amma duk da haka sai ce wannan shi bai yarda ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa kai da shi a matsayin shaida? Ya ce ya Allah, ni bai yarda da kowa ba sai kai. Ba ka yarda da kowa ba sai kanka? Zai ce ƙwarai. Sai Allah ya ce to a rufe baki. Allah sai ya rufe bakin, sai ya ce hannu da kafa su yi magana. Akwai inda ɗan adam yayi da'a ko sabo ba da su ba? Babu. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Za a rufe bakin, sai a ba ma hannu damar yayi magana, sai kafa ta ba da shaida ta ce da ni aka yi ko kuma da ni aka ji. To shine Allah ta'ala zai tambaye Annabi Isa, a anta qulta lin nas tattakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta. Me yasa? Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi Rabbukum. Ya Allah, idan na faɗa ka sani, ka san abin da yake raina, ba san abin da yake ranka. Abin da kace in faɗa shi na faɗa. Ya Allah, kai ne masanin gaibi. To idan aka zo yanzu Annabi Isa ya wanke kanshi, Uzairu shi ma haka, duk wani wanda aka bauta ma shi ma zai barranta da wannan. Da ƙarshe za su wayi gari ba su da kowa sai su wuta. Wai za mu shirar nasu, lokacin Allah ya ce idan aka tayar da mutane daga cikin kabari, kanu lahum a'da'an, waɗanda suka rinka bauta za su manto abokan adawarsu, wa kanu bi ibadatihim kafirin, za su kafircewa abin da suka yi. Allah ya ce wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wa iza tutla alaihim, su kafirai sun kasance idan ana karanta musu ayatuna bayyinatin, ayoyin waɗanda suke bayyanannu, ma'anarsu a hili, inji Allah. Qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce sai su faɗa, lil haqqi, suna ga wa gaskiyar da aka zo musu da ita, lamma ja'ahu, lokacin da gaskiyar ta zo musu, sai su ce hadha sihrun mubin, wannan tsahi ne mabayyani, wannan tsahi ne, alhali gaskiya ce kuma a bayyane kuma sun gano ta. Allah ta'ala ya ce am yaqulu naftara, ai bal yaqulu naftara, suna cewa alqur'ani ne iftarahu, annabi ne ya kirkire shi. Kul, Allah ya ce ga ya musu, in iftaraituhu, idan har ni na kirkire alqur'ani nan, ku sani fa, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ku ba ku isa ku mallaka mun komi a wurin Allah ba, ba za ku kare ni da komi ba. Ya za a yi kirkiri ƙarya in dangantawa Allah, alhali na san duk yawan ku ba ku iya amsa ta a wurin Allah inda mai ƙarya? Shine fala tamlikuna li min Allah shay'a. Amma da kuka ce ni na kirkire shi, huwa a'lamu bima tufiduna, Allah ya san abin da kuke kutsawa a ciki, maganganun da kuke dangantawa alqur'ani, ku ce magana ta ce, ku ce asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Allah ya fi kowa sanin abin da kuke yi. Kafa bihi shahidan bayni wa bainakum, Allah ya isa a matsayin shaida tsakanin na ni da ku. Ni da nace ni manzo Allah ne, alqur'anin nan magana Allah ne, ku kuma ƙwace ni ba manzo Allah ba ne, magana ta ce alqur'ani. Idan an je kiyama Allah shine shaida. Amma duk bannan da kuka yi, duk kafircin da kuka yi, duk tsawon shekarun da ku ɗauka kuna sabo, in kun tuba Allah zai yafe muku, in kun musulunta Allah zai karɓe ku. Duk abin da suka yi ƙwarai kwa, domin wa huwal ghafurur rahim, shine mai gafara, shine mai jinkai, zai gafarta musu kuma zai ji kansu. Faɗin Allah ta'ala am yaqulu naftara, suna cewa shi alqur'ani na iftara, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kirkire shi. Allah ya ce kulga ya musu in iftaraituhu, idan har ni ne na kirkire shi, fala tamlikuna li min Allah shay'a, na san ba za ku iya amsa ta a hannun Allah ba. Ya za a yi in kirkiri ƙarya in danganta wa Allah? A wani wuri mai Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, sai ce fama minkum min ahadin anhu hajizi. Allah ce da zai kirkiri, mun muka mai alqur'ani muka saukar da shi afwan gare shi, da zai kirkiro wani abu ya danganta ko ya ƙara ko ya shigar cikin namu, ba wai ya kirkiro na shiga baki ɗaya ba, ya shigar da wani abu cikin namu. Allah ya ce da mun kama shi da hannun dama. Allah ya ce da mun cire jijiyar laka da take tsakiyar bayan shi. Sannan Allah da ƙarshe ce a cikin kakaf ba wanda ya isa hana mu mai ukuba idan muka tashi kama shi, inji Allah. A wata ayar annabi da kanshi ce kullan yujirani min Allah ahad, ba wani daga cikin ku da ya isa ya kare ni daga azabar Allah, daga kamun Allah idan na kirkira abu na dangantawa Allah. Sannan wai Qur'anin nan inda kirkira ake su siyo shi mana, ba su isa ba su. Akwai ma waɗanda suka ce mu fa ba mu da matsala da musuluncin nan, amma a ce mu ma bi za mu yi, a wannan ba zai yi ba. In ana so mu musulunta, kowa daga cikin mu wani a sauka mishi da Qur'ani irin naka, Wani ma a saukar mishi, kuma ba wai a rinka saukarwa muna rubuta ba, a meƙa wa kowa ya riƙe. Allah ya ce bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Wai kowa yana sa a bashi littafin da zai buɗe ya karanta ya gano eh tabbata Annabi Muhammad manzo Allah ne kaza da kaza. Ai ba su suke da wannan zaɓi ba. Hatta da a ce wani annabi ne zaɓi ne daga Allah. Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓen a cikin mala'iku ya zaɓi manzanni domin ya aiko su zuwa wurin annabawa, a cikin mutane kuma ya zaɓi annabawa, aikin Allah ne. Sannan kuma wa da wa ya kamata a yi? Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ya san ina ya kamata ya sanya annabta kashi. Wani da wani, Allah shi ya san wa ya kamata. To shine Allah ta'ala ya ce am yaqulu naftara qul in iftaraytuhu fala tamlikuna li min Allah shay'a huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah shine mafi sanin abin da kuke kutsawa, maganganun da kuke faɗa game da Alƙur'ani da kuma abin da kuke faɗi game da manzon Allah. Wani lokaci su ce sha'irun majnun, mawaƙi ne mahaukaci. Wani lokaci su ce matsahi ne, wani lokaci su ce makareci ne. Da ƙarshe ma dai da suka yi iya abin da za su, ai ba abin da za a hana ka saurari mutum sama da ce wane ya ɗan samu matsala ne, daga an ce ya samu matsala shi ke za ka saurari shi? Tun farkon da'awar annabi aka fara wannan kuma ba a daina. Tun yana Makka ya zama Abu Jahal da babban shi Abu Lahab. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo haimomi na ma'aikata waɗanda suka zo aikin haji a wancan lokaci, yana bi ɗaya bayan ɗaya na tallata musu musulunci. Idan annabi ya zo ya bayani ya bayani, masu bauta gunki ya ce kar a bauta ma gunki, kai ai kaza. Idan annabi ya huta shi yana koma sai shigo sai ce sannun ku, wannan wanda ya huta dan dan uwana ne, kun ga ya zo muku da wata magana wata iri, suka ce ƙwarai ku ce to ku haƙuri ya dan samu matsala ne. To ya zo da bakon abu, kuma dan uwan shi sai zo ya ce ya samu matsala hankali. Watsi da abun ya zo ko bai zo ba? Kai tsaye za a yi watsi da abun. Amma domin Allah ya nuna ma cewa addini na Allah ne kuma sai ya cika. Tun wancan lokacin ana yi, har aka zo Madina ana yi. Allah ta'ala ce gaya musu idan shakku suke yi, wani ya koma gehe ya kalli rayuwar annabi, ya karanta dubi abin da Alƙur'ani ya zo da shi, shi ɗaya idan ya gama tunani ba mamaki shi ɗaya bai gano ba, su koma su biyu su haɗu su sake yin tunani. Allah ya ce sai sun gano annabi sallallahu alaihi wasallam babu taɓin hankali tare da shi. Kul gaya musu innama a'izukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru. Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna. Ku koma gefe ku biyu. Ai mutum zai ce kai wani ga wani abu ya zo, zo mu shawara. Haka ne? Ai duk abin da ya taso idan aka rasa ya za a yi, ana taruwa wallahi sai magani shi. Duk abin da za a ce ya zo, in dai za a zauna an yi zama na ɗaya, zama na biyu, zama na uku, ko da dai sun gano ba za su iya ba, sai sun samo cewa wani zai iya ko ga hanyar da za a yi. In kai ɗaya baka iyawa, to shi Allah ya ce kowa ya koma gefe ya tunani. In ba gano amsa ba, to a koma biyu biyu. Daga ƙarshe Allah ya ce sai kun gano ma bi sahibikum min jinna, abokin maganar nan naku ba mahaukaci ba ne. To amma duk da wannan abin da Allah ta'ala ya ce, sai Allah ya ce ga ya musu kafa bihi shahidan bayni wa bainakum. Allah shine shaida tsakanina da ni da ku cewa ni manzon Allah ne, ku kun ce ba manzon Allah ba ne. To in an je kiyama Allah shine shaida. Idan aka ce manzon Allah ne ko ce ba haka ba ne, sai Allah ya ce shi ya turo ni, magana ta kare kuma da kare ba. An san wai in ma ba sai da alqur'ani ba, to in aka je ai a gobe kiyama ga ranar da ba a gardama, dan ba a gardama. Bismillah.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Kul Allah ya ce ga ya musu ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ba ni ba ne farau a cikin manzanni, bi ma'ana ba ni ne farko wanda aka turo a matsayin banzo ba. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san me za a yi da ni ba, kuma ban san me Allah zai yi ku ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni kin nan ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Wa ma ana Kuma ni ban kasance ba illa nadhirun mubin, ni manzo ne kawai mai bayyana saƙon da Allah ta'ala ya aiko ni, mai gargaɗi. Nadhir mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗi. Faɗin Allah ta'ala cewa qul ma kuntu bid'an min rusul, suna inkari ya za a yi a ce Allah ta'ala ya aiko manzo. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ya musu ba ni ba ne na farko, ni na ƙarshe ne. Allah ya aiko manzo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Daga farko manzo na farko da aka aiko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi na farko shine Annabi Adam, amma manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam, kuma aka cike da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah duk abin da aka yi so 100, idan kai da 101 za a ce ka zo da bako abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko manzo bayan manzo, sai da aka aiko manzo yana zuwa, wance ya wuce, wannan ya zo, wance ya wuce, sai da aka aiko 314, shine cikamakin su 315 manzo kawai. Adadin rusul, adadin manzanni 315. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ba ne farau. Kuma ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ibn Jarir Tabari da ya zo fassara wannan aya ko wannan juz'iyya, wannan ɓangare, wannan kalimat na wannan aya, cewa ban san me za a yi da ni da ku ba, yana nufin a nan duniya al'amari na ya zan kare, ya za ku kare. Ba yana nufin bai san makomashi ba, a'a, ai ba mai shiga aljanna a cikin wannan al'umma sai shi ya shiga. Kai duk wata halitta da ka sani Allah ta'ala ya halitta, in dai mutum ne, ba wanda zai fara shiga aljanna sai Annabi Muhammad ya shiga sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ƙarshen lamari na mutuwa zan yi, a kwantawa zan yi rasu, ko kuma kashe ni za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban san wannan ba. Ina ba zan ku fahimta. Ya dai san zai rasu, innaka mayitun wa innahum mayitun. Amma cewa makiya ne za su kashe shi, ko kuma kawai zai kwanta ne da sahi babu shi, ko kuma rashin lafiya zai yi, a lokacin da wannan aya ta sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce gaya musu ba san wannan ba. Domin Allah ta'ala ya jarabe wasu annabawan su da matsayinsu da darajarsu, amma kuma kashe su. Allah ta'ala ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin util, a wata qira'a wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, sai ce mi wa ma da'ufu wa mastakanu, sai ce mi aha, Allah yana son masu haƙuri. Me ake gaya wa sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar ku yi rauni, kar ku yi wannan, in kuka haƙuri ku ne madaukaka. Annabi Muhammad an je yaƙi a shekara ta 3 bayan hijira, shine yaƙin Uhud. Aka ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo, aka kashe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai. Wuri ya rikice, aka rasa takamaimai Annabi yana raye ko baya raye. Wasu mutane suka gudu, wani ce ina za ku? Suka ce qutilan nabi, an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace dan an kashe Annabi kai ba za ka tsaya kashe ka akan abin da aka kashe Annabi ba. To shine Allah ta'ala, wasu duk da sun samu labarin an ce annabin ya rasu, suka ce kai jama'a, Annabi fa dama sako ne aka aiko mishi kuma ya isar, dan haka ya rasu ko bai rasu muna nan akan musulunci kyam, ba abin da ba. Musulunci nan da ya zo mana da shi sako ne daga wurin Allah, wanda ya kawo sako sai ya tsaya a kare da shi, ai ya isar da sako ya tafi. Dan haka ya rasu muna nan akai, bai rasu ba muna nan kan musulunci, shi ya fito wannan yaƙi mu ma za mu ci gaba. Shine bayan kura ta lafa an tabbatar Annabi yana rai, amma an ji mishi ciwo, an karya mishi haƙori, an fasa mishi kanshi. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga cikin manzanni, sannan wasu manzannin sun gabata. Qad khalat min qablihi rusul afa in mata, idan ya rasu yana barci, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, wannan sai sa ku yi rida ku bar addinin ku koma baya. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya ride bar musuluncin nan, falan yadurra Allah shay'a. Allah kenan. Allah ya ce ba zai isa, bai sai cutar da Allah komai ba. Amma waɗanda suka zauna kuma suka riƙe addini, wannan su suka gode wa ni'imar musulunci, suka riƙe ta, ba su yi watsi da ita ba. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin. Wa'annan masu godiya su kuma Allah ya ce zai musu kyakkyawan sakamako. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da makiya suka yi fatan ya mutu kowa ya huta, haka suka riƙa magana. Sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, Mawaƙi ne, muna jiran ya mutu kowa ya huta. Shine Allah ta'ala a wata aya sai ya ce ba kai ba, ɗan adam a cacan ba mu taɓa yin wanda ya dawo ba, ya za ka dawo ba dan ka rasu ba kai ba ne faru a mutuwa. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu taɓa sanya wani ɗan adam dawwama ba idan kai ka rasu. Su masu fatan mutuwan nan, mutuwa ka za ta sa su dawwama ne? Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ba mu labarin annabawa da suka zo suka tafi da mabiyansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu daga cikin al'ummomin da suka gabata mutumin da annabin Allah ne, mutane suka zo suka kashe shi. Akwai mutumin da ma mabiyin shi ne, aka zo aka samu wasu jairai marasa albarka suka kama shi saboda ya musulunta, suka ce ku ƙyale shi, ɗan uwanmu ne, mu za mu koya ma kowa hankali. Suka nemi ingarman doki guda huɗu, suka kulla hannun shi a jikin wata igiya mai ƙarfi, wannan shi ma a jiki, wancan ƙawawun haka suka kulla, suka ce kowa ya ja baya dokin nan. Suka ja wa'annan dawakan suka buge su lokaci ɗaya, wancan yayi gabas, wancan yayi yamma, wancan yayi kudu, wancan yayi arewa, yanda ake yaga tsohon tsumma haka suka yaga shi. Wallahi bai taka wa kowa komai ba, barantana ya zuba. Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abin da suka yi musu kawai dan sun yi imani da Allah ne. Al-aziz mabuwayi, al-hamid abun yabo da kuma godiya shine Allah. Yasa Allah ta'ala ya ce kai kana tsammani za ka shiga aljanna galala cikin arha, alhali ba a jarabe ka ba. Ba lalle jarabawa ta zama irin tasu ba, amma dai kowa da irin tashi, kowa da irin tashi, kowa da irin jarabawa da Allah yake mishi, kuma gwalgwadon imani ka gwalgwadon jarabawa. Allah ya ce afahasiban nasu an yutraku, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mutane sa tsaya tsammanin za su yi imani, Allah ta'ala ya ce ba a jarabe su ba, waɗanda suka gabace su an jarabe su. In kuma aljanna ce da kake ji ana akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kuma sai a shiga kyauta. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna alhali irin abin da ya samu mutanen da ya gabace ku bai same ku, abin da ya same su bai same ku. Kamar ka ce menene? Allah ya ce masatumul ba'sa'u wad darra, cututtuka da fari da rashin lafiya da talauci, Allah ya ce duk ya same su. Damuwa da kunci, makiya su ci galaba a kansu. Kai matsala sai da ta kai matsala ba ɗaiɗaikun mutane ba, hatta da annabin wannan lokacin. Hatta ya ƙula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah bai ce ba hatta ya ƙula nabiyu ar-rasulu ba, mai wannan matsayin manzo sai da kai yana cewa yaushe ne taimakon Allah. Ya yarda akwai taimakon Allah, ya san zai zo, lokacin kawai yake tambaya mata nasrullah. Allah ya ce ku saurara, ala inna nasrullahi qarib, taimakon Allah ku sai yake. Shi yasa duk wani wanda ya shiga damuwa ya haƙuri, wallahi zai yayi. In dai damuwa ce, in matsala ce, in kunci ne, za ta yayi. Allah bai taɓa kawo daɗin da baya karewa ba, ko bai taɓa kawo wahala da ba ta karewa ba. Da haka in daɗi ya zo, ka ribace shi wurin bautar Ubangiji dan zai kare. Idan wahala ta zo, i haƙuri, sabiran muhtasiba, ita ma za ta kare. Wallahi ko baka yi haƙuri ba, wahala ba ta kare. Lokaci aka Allah ya kaddari wani zai sha wahala ta wata 6, ka yi haƙuri ko ka yi sai an yi wata 6. In kai haƙuri akan kare ma zunubi, kafin wata 6 a ɗaukaka darajarka. In baka yi haƙuri ba, kana nan ciki. In kai fushi, Allah ya fushi da kai. Haka ne. Faman radiya falahu rida wa man sakhita fa alayhi sakht. Wanda ya yarda da jarrabawa da Allah ta'ala ya mishi, sai ya samu yarda Allah. Sai Allah ta'ala ya jarrabi kowa. Ka dubi rayuwarka ka gani. Za ka iya samun wani Allah ya bashi mulki, ya bashi dukiya, ya bashi kaza, ya bashi kaza, amma bai bashi lafiya ba. Wani kuma Allah ya bashi lafiya, ya bashi duk wani abubuwan da aka zana, amma aihuwa ce babu. Akwai wanda kuma Allah ya bashi ƴaƴan da komi da komi, abin da za a ce da ɗiyan ne babu. Shi wancan ɗiyan ne babu, wannan kuma akwai ɗiyan, abin da za a ce da su ne babu. Haka Allah yake yi. Ba wani wanda za a bari ba jaraba. Idan Allah zai jarrabi annabawa, farko wanda aka ma jarrabawa a duniya shine annabi Adam. In dai mutane ne, farko wanda ya gama da jarrabawa shine annabi Adam. Jarrabawa kala ne.
Jarrabawa ta mutuntawa, mutum ya samu kima da daraja da wasu abubuwa, wallahi ita ma jarrabawa ce. Allah ya ce ma mala'iku su yi wa annabi Adam sujada ga baki ɗaya, ya jarrabe shi ya bashi ilimin da ba su da. Daga ƙarshe aka ce ya gaya musu, ya gaya musu, aka ce su yi sujada suka yi. Tun daga nan ya samu matsala ta farko, shine Iblis ya kiya. Aka ce to shiga aljanna, ka ci komi, ka sha komi, banda itaciya guda ɗaya. Jarrabawa ce. Ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Ba abin da ɗan adam ya fi so a rayuwa sama da abin da aka hana shi. Yanzu akwai wanda ba mamaki ana zuwa na ya fi shekara yana zuwa tafsiri, bai taɓa bin tsakankanin kuraru da masallacin nan, bai taɓa biyu. Amma daga an yi sanarwa an ce daga yau an hana kan wanda ya ƙara bin nan, da ya zo zai bi sai ga 'yan sanda, can ma ya ga 'yan sanda, wata rana da ya zo sai ga 'yan sandan sai ce tunda ba su to bari in biyu. Da fa da ba a hana shi bai bi ba, amma yanzu tunda an hana shi bari ya ƙoƙari ya gani. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Annabi Adam alayhi salam, Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu asma. Jarrabawa ta farko kenan. Aka zo annabi Nuhu, da'awa gida gida, ba gidan da annabi Nuhu bai je ba. Ya isko jama'a ba wanda bai ba. Summa inni da'awtuhum jihara, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Babu irin wanda bai ba. Amma daga ƙarshe Allah ya jarabe shi, matar da take gidan shi bata musulunta ba, ɗan da ya haifa da cikin shi bai musulunta ba. Kaga iyaye su ne baka da ta cewa kansu ko? Amma sai Allah ta'ala kuma ya kaddari iyaye suka musulunta. Baban shi da mahaifiyar shi musulmi ne, amma ɗan shi ba bai musulunta ba, matar shi bata musulunta ba. Shi yasa da ya tashi yin addu'a sai fara da iyaye, bayan ya roƙa ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazidu zalimina illa tabara. Shi Allah a nan Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul ga ya musu ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ba ne na farko a cikin manzanni, wala adri ma wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ko ban san me Allah zai da ni ba, ban san me zai da ku ba. Bi ma'ana ban san menene ƙarshe na san zan rasu, amma mutuwa zan yi, rishin lafiya ce, makiya za su kashe ni, abin da Allah ta'ala ya kaddara shi zai faru. Shine wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Shi kuma ɗan adam dama ɗabi'ar da Allah ta'ala ya halicce shi, kowa daga cikin mu nan ya san yaushe aka haife shi, kuma ya san garin da aka haife shi, amma ba wanda zai ce ma ya shi su zai mutu ko kuma a ina zai mutu. Allah ta'ala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Da Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wurin Allah makullan gaibu suke, ba wanda ya san gaibu sai shi. Yasa duk wanda ya ce ma ya san gaibu, yi mai tambaya wa annan abubuwa guda biyar, in ya sani shi kenan. Annabi ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Mabudan gaibu guda biyar ne, ba wanda ya san su sai Allah. Sai an buɗe su za a je a ga gaibu, to kai da baka da su za ka shiga. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kaɗai sun yi shi kiyama za ta tsaya. Wa yunazzilu ghais, shi yake saukar da ruwa, ba wanda yake saukar da ruwa sai Allah. In ka ji mutum ya ce ma a yan meteo sun ce za a yi ruwa, yawwa galiban za ka ji su ma suna cewa insha Allah. Amma in ka tambaye suka ce za a yi ruwa na eh, wani lokaci ne? Da rana kamar zuwa ƙarfe kaza, yawa wa zai fara jikewa? Tambaye su in aka yi ruwan wa zai fara jikewa? Akwai wanda zai gaya ma wannan? Ba wanda zai gaya ma wannan, amma aikin Allah ne. Allah ya san wane ne zai fara jike, kai kayan wane ne ma zai jike ba tare da ya tattare ba, Allah ya san. Wa yunzilu gais wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Bai ce wa ya'lamu man fil arham ba, shi ya san wa yake ciki, sai ce shi ya san abin da yake ciki. Uwa da uba ana iya gane wacce ta samu juna biyu saboda alamar laulayi, amma namiji ne mace ne, barin shi za a yi, a aihuwar shi za a yi, ba wanda ya san wannan sai Allah. In ya kai wani lokaci da za a auna, za a ce eh yana raye, namiji ne, watan shi kaza, haka ne duk wannan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Sai Allah ta'ala ya kaddare a aife ka a Difa, amma in ya ce a China zaka mutu, wallahi China zaka mutu. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce idan Allah ya tashi amsar ran bawa a wani wuri, sai ya sanya mai buƙata a wuri. Tunda kake baka taba zuwa China ba, sai a zo sai a baka wani command, ka bincika Lagos babu, Kwatano babu, ina ne babu, sai ka bincika a ce ma akwai wani ɗan Nijar, ainihin mutane suke zuwa. Yau ya labarin visa a electronic ce, kana iya samun ta.
Haɗa komi da komi cikin sauƙi. Kuna ganin ba zai dawo ko? Ka gama komi cikin sauƙi. Ka Malam Saudu, ka tafi da niyyar neman riba, amma Allah ya kaddari can za a rasu. Ka dawo ko ka dawo dama ba maganar binnewa ake magana ba, a'a, a nan za a zare rai, a nan za a zare shi kenan magana. A maido ka ko ka a maido ka wannan aiki ku ne, amma aikin mala'ika shine ya amshi ranka a wannan wurin. Shi kenan. Shine ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da ni nake bi sai abin da aka mun wahayi. Annabi yana gaya wa duniya cewa shi ma yana bin tsarin Allah ne, dokar Allah yake bi, ba wani abu da yake kirkiro a karan kanshi. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi daga wurin Allah. Bi ma'ana ni ba mala'ika ba ne kuma ni ba abun bauta ba ne. Manzan Allah ne, Allah ne ya aiko ni isar da saƙon Allah. Ana ya kamata mu tsaya mana mu faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya fi muna.